Hadithan Abdullahi dan Abbasin, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma dan baffansa, Allah ya kara masa yadda da shi da babansa Abbas, baffan Annabi alaihi salatu wassalam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana ya kulu, yana cewa baina sajadatayn, tsakanin sujada biyu, a tsakanin sujada na farko da ta biyu a raka'a, yana cewa Allahumma ighfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Yana faɗan haka: ya Allah, ka gafarta mini, ka yi min rahama, ka shiryar da ni, ka bani lafiya, kuma ka arzuta ni. Wannan hadisin malaman hadisi guda hudun nan suka fitar da shi in banda Nasa'i, wato Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah sun fitar da shi. Wal lafdhu li Abi Dawud, yace amma lafazin wannan na Abu Dawud ne. An gane ko? Akwai wasu ɗan canje-canje da suka zo a wasu ruwayoyi, amma dai wannan yana daga cikin abin da aka samu na addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi tsakanin sujada da sujada. Ashe tsakanin sujada da sujada ma sunna ba so ake kai shiru ba, a'a, so ake kai addu'a. Ga addu'ar nan an ruwaito manzon Allah yana yin haka. Wani lokacin kuma yakan ce Allahumma ighfirli ighfirli, Allahumma ighfirli, Allahumma ighfirli kadai. An gane ko? An ruwaito yana yin wannan Allahumma ighfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. An ruwaito yana ƙara wani lokacin wajburni. An gane ko? An ruwaito ma yana ƙara wani lokacin warfa'ani, kamar yadda cikin Musnad Imam Ahmad. Duk waɗannan ne tabbatattu ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum sai ya zaɓi wanda zai yi riƙa yi. Sunna ce ta Annabi alaihi salatu wasallam, ayi ƙoƙari a koya wanda bai iya ba. Ko ka riƙe Allahumma ighfirli ighfirli, Allahumma ighfirli ighfirli, Allahumma ighfirli ighfirli, ko iya wannan ka riƙe, to shi ma ya tabbata a sunnar Annabi alaihi salatu wasallam.